الحديث الخامس عشر في حديث نقوم كابير عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. An Abi Huraira, wannan hadisi an karbo daga Abu Huraira, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi da mun tabbata gare shi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut. To duk maganar da zai ya faɗa alkhairi ko yayi shiru, wato ya kame bakinsa kenan, ya hana ya sawa harshen sa kwado ta yadda in ya buɗe shi to alkhairi zai faɗa, in ba haka ba ya kulle harshen sa kar yayi magana. Wannan alamar mummuni kenan. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah yayi imani da ranar ƙarshe fa, fal yukrim jarahu, to wannan ya girmama makocinsa, ma'ana ya karamci ga makocinsa, ya kyautata masa, ya kiyaye haƙƙinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da kuma ran ƙarshe, fal yukrim dayfahu, to lalle ya karrama ya girmama bakonsa idan bako ya zo masa. Lafazin dayf yana ɗaukan bako ɗaya, yana ɗaukan sama da ɗaya, ba lalle ba ne bai zanto guda ɗaya. Bako ko baki da yadda ka fassara shi yayi. Allah ya ce hal ataka hadithu baiti Ibrahim al-mukramin iz dakhalu, bai ce ba iz dakhala, sai muka lura shi jam'i ne, iz dakhalu alaihi faqalu, bai ce ba faqala, faqalu salama, qala salam, shi ma sai qaumun munkarun, ya zama jam'i ne. Wal yukrim dayfahu, ya girmama bakinsa ko bakonsa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Sako uku hadisin ke ɗauke da shi: kame harshe, kada mutum ya yadda ya furta magana sai cikin abin da yake akwai maslaha ta addini ko maslaha ta duniya. Maslahar addini abin ya kasance zikiri ne ko salatin annabi ne ko karatu ne ko hailala ne ko istighfari ko tasbihi ko al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ko al kalimatu tayyiba li asdiqaika li zawjatika li ikhwanika, duk ya kasance dangogin aikin alkhairi da suke da alaka da addini, ko ya kasance abu ne da yake da alaka da duniya, harkar kasuwanci ne, zaka kulla kasuwanci ne, wannan ya halatta ka furta bakinka. Amma duk abin da ya fita daga wannan abin da zai danganci sharri, to kamata ya musulmi ya kame harshensa. Na biyu kuma ya kasance mutum ya kula da makocinsa. Makocin nan ku ko da ba musulmi ba ne ba. Makoci nau'i uku ne, akwai mai haƙƙi uku akan ka, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya. Makwabci mai haƙƙi uku akan ka shine gashi musulmi, gashi kuma makwabci, gashi kuma akwai dangantaka ta jini tsakaninka da shi, wanka ne ko kaninka ko ɗanwa ko ɗan kani, akwai dai alaka ta jini tsakaninka da shi. Haƙƙin makwabtaka, haƙƙin musulunci, haƙƙi na dangantaka da ke tsakaninku, kaga haƙƙi uku kenan. Mai haƙƙi biyu kuma a kanka shine haƙƙin maƙwabtaka da haƙƙin musulunci, amma ba alaƙar jini tsakaninka da shi. Mai haƙƙi ɗaya a kanka shine haƙƙin maƙwabtaka kaɗai, don shi ba musulmi ba ne, ba kuma dangantaka jini tsakaninku. To kowanne daga ciki ana bukatan kyautata mashi. Kowanne daga ciki idan ka yi wani abu na ihsani ya halatta kai masa. Idan ka fitar da sadaka ta nafila, ko da mutum ba musulmi ba ne ba, sadakar nafila ya halatta ka bashi. Sadaka ta wajibi ta zakka ita ce dole sai musulmi. An fahimta ko? Amma sadakar nafila ta yau da gobe sai ka bayar ga wanda ba musulmi ba, ba yahude ko kirista ko ba maguje, wannan ya halatta. Ko baka faɗa ba mai inna mal a'malu, ko baka ce fi sabilillahi ba, mai kai faɗa mai a zuciyarka za ka kalla. Lan yanala Allah duhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. A abin da ake kallo me niyyar ka lokacin da ka bayar, dan Allah ne, ba wai abin da ka furta ba. Ya halatta ka kyautata maki abin da zaka yi ka taimake shi ya daina fasikanci. Annabi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, taimaki dan uwanka lokacin da yake azzalimi, ka taimake shi kuma in an zalunce shi. To su mutanen jahiliya suna da wannan kalmar, amma a yaran su na jahiliya suna nufin dan uwanka ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya, ka goyi bayan sa, a je a ta faɗa kawai, ba ka tambayar dalili. Idan dan uwanka kawai ya abin nan, ba ka tambayar dalili. Ata'at banu amrin amiran nahahumu an silmi hatta kana awwal wajib. Haka suke, duk wanda kawai ya jawo rigima sai a goyi bayan sa. Amma abin da annabi ke nufi da taimaki dan uwanka in yana azzalimi ko an zalunce shi, sahabbai suka ce mun gane Yayin da aka zalunce shi. Wannan taimako mun san irin taimakon da kake nufi a nan, amma ta yaya za mu yi mu taimake shi yayin da yake shine azzalimi? Sai annabi ya ce takuffuhu aniz zulmi fa zalika nasruka iyyahu. Ka hana shi zalunci ta hanyar wa'azi, ta hanyar faɗakarwa. To wannan shine taimakon da zaka yi masa. Kada ka ɗauka dan makwabcinka na fasiki ana maganan kuma ka yi ta kausasa masa. Akwai waɗansu hukunce hukunce suna da lokacin tabbaka su daban, suna da lokacin da tabbaka su ba zai yiwu ba. Akwai abin da zaka kawo a matsayin canjin su. Yanzu misali zaka ji an ce sai dai wato la menene la yajuzu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu illa li daruratin. To a yau idan aka ce ba za ka zauna fasiki ba a duniya, da za ka zauna? Za ka zauna kai kadai a gida kenan. Za ka sha wahala ne. A ce a ma'aikatarka ko a makarantarka da kake kai ɗalibi, ko a ma'aikatar da kake ta gwamnati, ko a layin da kake na kasuwa, kar ka yi abuta da kowa, kar ka hulɗa da kowa in dai ya zanto fasiki ne. A ce wannan hukuncin yana da lokacin sa kenan. Ana maganar idan gari ya zanto duk musulmai ne, sai ya kasance yanzu ba kafirai a garin amma akwai musulmi masu sabo, to sai a tursasa musu dan saboda me? Su daina fasikanci su gyaru kamar yan uwansu. Amma gari ga manya manyan arna tukuna, ai ba wannan ake ba, baka gaba da dan uwanka musulmi cikin irin wannan halin. Ga wanda yake yaki Allah yaki manzansa, yana yawa addinin musulunci zagon kasa, ai sai ya kamata ka tursasa. In tursasa an ce ba. Saboda haka kame harshe, kyautata wa makwabci, sannan kuma wato ainihin kyautata ma bako lokacin da ya ziyarce ka, lokacin da ya zo wurinka, ko daga wani gari ko daga garinka.